Kama Malam Nasiru El-Rufai an rufe, amma shugabannin Arewa saboda munafukai ne sun rufe bakinsu sun yi shiru, in ji Ordinary Ahmed, human rights activist. Ya yi wannan bayani ne lokacin da yake shirye-shirye a gidan rediyonsa, inda ya ce El-Rufai ya cutar da talakawan Kaduna, ya yi abun da bai kamata ba, kuma muna mishi fatan Allah ya ba shi ikon gyarawa. To amma a arewacin Najeriya banmu da shugabanni kamar El-Rufai, banmu da shugaba a yanzu. Yana ɗaya daga cikin shugabanni da muke ji da shi a arewacin Najeriya a yanzu. Ba ma arewacin Najeriya ba, muna ji da shi a Najeriya gaba ɗaya saboda ƙwaƙwalwansa yana ja, in ji Ordinary Ahmed. Ya ce abin da ya faru da wani kana tunanin ba zai faru da kai ba, to kai ma zai faru da kai. Ya ce shugabanninmu sun kama bakinsu sun yi shiru saboda ba a kama su ba, sun yi shiru. An kama ɗaya daga cikin wanda muke ji da shi a arewacin Najeriya, amma ba wani shugabannin arewa sun kama bakinsu shiru. Ba wai shugabannin arewa ba su yi magana ba ne, akwai shugabannin arewa da suka yi magana. Akwai irin Sarkin Musulmi. Sarkin Musulmi ya kama hanya ma ya nemi ya ga shugaban ƙasa sau ɗaya, sau biyu, na uku ne aka ba shi dama ya je ga shugaban ƙasa. Ya je ya yi magana, very important issues guda biyu ya kai Sarkin Musulmi. Na farko ya yi magana akan a sake El-Rufai, na biyu kuma ya yi magana cewa yana so clarification, yana so a mishi bayani a sojojin Amerika da suka zo Najeriya, wanda suka zo suka kama sansanin soja a Bauchi da Maiduguri, a mishi bayanin yaushe za su bar Najeriya. Kuma har yanzu ba a sake shi ba. Wato ba ya kamata ku gane cewa akwai manufa, akwai plan, akwai shirin plan da aka yi na kama El-Rufai. Wato ina so ku fahimce ni. Malam El-Rufai ya rusa gidan sista na a Abuja lokacin da suke Abuja. Amma hakan ba zai sa idan an mishi rashin adalci ba in yi shiru. Ko saboda abin da ya yi wa sista na, an rusa mijin sista na, an rusa gidan shi a Abuja, a ce wai saboda nan in ringa jin haushinsa ba zan yi goyi bayansa ba saboda cutar da shi da ake yi da azzalumin shugaba. Ni na san cewa an kama sa saboda wani manufa ne. An kama sa saboda manufan shi ne ba mu da irin El-Rufai, is voice of the North. Ba mu da kamar El-Rufai a arewacin Najeriya kaf, babu irin shi. Saboda El-Rufai ne single-handedly ya kawo wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ko ka ƙi ko ka so, shi ya kawo gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Saboda ya yi bayani, ya ce a lokacin ba sa jituwa da shugaban ƙasa saboda ba sa shiri. Amma MURIC suka zo suka same shi suka ce masa musulmi daga Southwest baya zama shugaba. Don haka suna neman goyon bayansa. Ya same shi ya ce to ai baya magana da shi. Aka haɗa su suka fara magana. Daga nan Bola Ahmed Tinubu ya zauna da shi, ya ce masa idan bai goyi bayan shi ba, ya je Chartered House, Arewa House Kaduna, ya ce idan bai goyi bayansa ba shi kuma ba zai bar wannan podium ba sai El-Rufai ya zo publicly ya ce zai goyi bayansa. Har El-Rufai ya ce shi karatu zai yi, shi ya ajiye batun siyasa. Ya roƙe shi, kowa ga bidiyon ya gani, ya roƙe sa ya ce zai goyi bayansa, har ya ɗauke shi ya kai El-Rufai Chartered House. El-Rufai ya kare policies, economic policies da Bola Ahmed Tinubu zai yi. Shi ne ya yi representing Bola Ahmed Tinubu, ya karɓi mic ya yi magana, ya kare wannan gwamnatin. Amma wanda aka fara yaudara a gwamnatin nan shine Malam Nasiru El-Rufai. Aka yi screening ɗin shi a National Assembly kuma daga shugaban ƙasa direct. So abin da na fahimta shine, na farko shine idan kuka tuna 2014, 2015, El-Rufai single-handedly shi ya kada Jonathan. Shi ya mobilizing mutane, ya iya mobilizing mutane, shi ya mobilizing mutanen North aka yi anti-Jonathan, aka kada Jonathan. So abin da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa yake tsoro shine shugaban ƙasa yana tsoron cewa El-Rufai barin shi a bainan jama'a zai mobilizing jama'a, the same thing treatment, Jonathan treatment ɗin nan zai faru da shi, yana tsoro. Shi yasa kaga har yanzu El-Rufai an ɗaure shi, ba wani tangible evidence dalilin duk case da ake da shi an rufe case ɗin ma da aka yi, aka ce na tapping wayan National Security Advisor, an rufe wannan case ɗin. DSS sun rufe wannan case ɗin. So ba case yanzu a kan shi. Duk wani accusation, ba wani tangible accusation cewa Malam El-Rufai ana zargin shi kuma an same shi da laifi dumu-dumu, sai dai laifin da ya amsa shine laifin tapping ɗin National Security Advisor, kuma shi ma case ɗin an gama da shi, an rufe shi. So the rationale behind ɗaure Malam Nasiru El-Rufai ba wani abu ba ne, shine kar ya yi tafiyan 2027. Wato barin shi shine maganganun da ake da shi na 'yan jaridu, In an fara campaign, zai mobilizing mutane a kada gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine manufan ajiye shi, saboda kar ya participating a campaign na 2027. Shine maganan gaskiya. Kuma na biyu shine ana so a raunata arewacin Najeriya. Na gaya muku cewa kaf arewacin Najeriya a yanzu ba mu da kamar mutane biyu, da Nasir El-Rufai da Atiku, because su wayannan mutanen da ke ganin su na, you cannot use them, ba za ka iya amfani da su ba. Ba ka iya amfani da su ka ba su kuɗi ba, ba za ka iya ba. Musamman kamar Atiku da Nasiru, su ne real opposition. Babu opposition a yanzu kamar su, saboda su ne suke antagonist na gwamnati, su suke adawa, su yi adawa consistently a wannan gwamnatin, ba kamar su. So wannan gwamnatin suna kallon su as a threat, barazana ne gare su. Shi yasa Nasiru El-Rufai, musamman Nasiru El-Rufai da ke ganin shi nan, zai iya kifar da gwamnati, zai iya kifar da gwamnati. Ya san yana da ilimi, yana da hangen nisa, yana da zurfin tunani, ya san yadda zai mobilizing mutane, ya san maganan da zai faɗi, ya san yadda zai shirya. Ai Bola Tinubu ya sani, saboda shi ya rubuta blueprint na winning din Bola Ahmed Tinubu. So Tinubu ya san aikin El-Rufai, ya san abin da El-Rufai zai iya yi. Shi yasa har yanzu ake riƙe da shi, amma ba wani dalili. Kuma duk wani ɗan arewa da yake saurara na ya kamata ya san cewa ko da kana da matsala da Nasiru El-Rufai, ajiye matsalanka. Wannan muna duba maslahan arewacin Najeriya ne, ba maslahanka ba. You understand? Ni kaina na san cewa Nasiru El-Rufai akwai abin da yi wanda ba wanda yake jin daɗinsa. To amma muna duba irinsa a yanzu, muna duba yankinmu da muka fito, muna da kaman shi? Babu kaman shi. So ya kamata mu goyi bayan shi, ya kamata mu fito mu yi magana akan rashin zaluncin da har yanzu ana cike da rufe shi, har yanzu ba dalili. Ya kamata wannan fitowar da muke magana, wannan shine zai sa gwamnati su gane cewa fa wannan mutumin yana da magoya baya, ya kamata a sake shi. Amma ba wani dalili har yanzu, tangible dalili da ake riƙe da shi. Ana riƙe da shi ba don komai ba, saboda zalunci ne kawai. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.